الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أحبتي في الله، إن من أطاع النبي صلى الله عليه وسلم إنما هو أطاع الله تبارك وتعالى، كما قال الله تبارك وتعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن أطاع الله تبارك وتعالى وجبت له الجنة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي سيدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: فمن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. ‘Yan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah da kuma salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala cikin hikimarsa da ya aiko manzanni ya saukar da littattafai zuwa ga al'ummomi. Shari'ar nan da Allah ta'ala ya aiko manzanni da ita tana kumshe da umarni ne da kuma hani. Duk abin da Allah ta'ala ya umarci bawa da shi, to abu ne wanda zai amfane shi duniya da kiyama. Duk kuma abin da Allah ya hana bawa, to abu ne mai cutar da shi duniyar shi da kiyamar shi. Domin Allah ta'ala bai aiko da manzanni ba, ya saukar da littattafai, sai dan kar wani ya tashi a gobe kiyama ya ce, "Allah, ban san me kake cewa, me kake so a yi ba, shi yasa ban yi ba. Ban san menene baka so a yi ba, shi yasa na saba ma." Ba wanda zai tashi da wannan. Allah ta'ala ya ce, "Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir." Ba wata al'umma face sai da mai gargaɗi ya je mata, sawa'a annabi ne kuma manzo ko kuma manzo. Amma duk waɗanda annabi bai zo musu ba, manzo bai zo musu ba, su isko wani littafi da aka bari ba wanda za su yi aiki da shi, Allah baya azabtar da su. Allah ya ce, "Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula." Saboda tausayi da hikima ta Allah, Allah ta'ala ya faɗa game da kanshi ya ce, "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar." Allah shi ke halittar abin da ya ga dama na halittu, kuma ya zaɓa a cikin abin da ya halitta ya ba wani daraja, ya fifita wani. Allah ya fifita wannan al'umma ta hanyar aiko mata da annabin da ya fi kowa daraja a cikin halittun Allah. Ko a mala'iku ba mai darajar shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barantana a cikin mutane da aljanu. Allah ya saukar da littafin da Allah ne da kanshi ya ɗauki ɗawainiyar kulawa da shi, bai sa ikon kulawa da shi a hannun malamai ko wasu ba, kamar yadda ya ma Attaura da Injila. Amma Alƙur'ani sai Allah ya ce, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Mu muka saukar da wannan Alƙur'ani ko mu za mu kula da shi. Shi yasa bayan annabi ya bar duniya, hijira ma yau sama da shekara 1447, amma duk da haka ba wani wanda ya isa ya zo ya ƙari a cikin Alƙur'ani sai an gane, ba wanda zai rage sai an gane. Ya aka yi mutane suke ganewa duk da tsawon lokaci? Allah ne ya ɗauki ɗawainiyar kiyaye littafinsa. Duk wanda ya riko da wannan littafin da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bi iznillahi jalla wa ala zai yi kyakkyawar rayuwa a nan gidan duniya, sannan kuma ƙarshen shi zai yi kyau, makomashi kuma za ta inganta a gobe kiyama. ‘Yan uwa masu daraja, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya mana cewa duk abin da ya zo muku da shi ku amsa, abin da ya hana ku ba ku hannu. Wannan shine biyayya ga Allah, kuma shine biyayya ga manzon Allah. Shi yasa ma Allah ya ce, "Man yuti'ir rasula faqad ata Allah." Duk wanda ya ma manzon Allah biyayya, to yayi wa Allah biyayya. Ko shakka babu, Allah daban, manzon Allah daban. Allah shi ya halicci manzo, kuma shi ya aiko manzo. Shi manzo shi ya zo da sako, shi ke isar da shi. Amma da nuna ma matsayin wannan manzo, Allah ya ce biyayya gare shi biyayya ce ga Allah kai tsaye, domin baka yi imani da shi manzo ne ba sai da ka yarda da Allah da ya aiko shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga cikin abin da Allah ya sauka mai Alqur'ani, wata aya da take kumshe da umarni guda uku da kuma hani guda uku. Umarni na farko, Allah ya ce, "Inna Allah ya'muru bil adl wal ihsani wa ita'i dhil qurba." Allah yana umarni da yin adalci, yana umarni da kyautatawa, yana umarni da taimakawa dangi ko kuma sada zumunci. Adalci, yan uwa masu daraja, shine sauke haƙƙin mai haƙƙi. Babban haƙƙi shine haƙƙin Allah. Haƙƙin Allah shine kar a bauta wa kowa sai shi kadai. In ka tashi fatan samun alheri, ka tashi ka nema, amma ka yarda cewa neman ka sababi ne, mai bayarwa na hakika shine Allah. Baka da lafiya ne, ka yarda cewa mai warkar da kai shine Allah. Magani ko zuwa wurin likita sababi ne. Musulunci ya umarce mu da neman sababi, amma mu yarda cewa al-musabbib huwa Allah. Wanda ke sa sababin ya aiki shine Allah. Domin nawa za a ce ma wani yayi rashin lafiya iri kaza, sai da aka sayo magani iri kaza ya sha ya warke, gashi yanzu yana yawo. Sai wani ya fama da irin wannan rashin lafiya, a kawo irin wannan magani ya sha, amma kuma Allah bai kaddari ya warke ba, domin Allah ya nuna ma cewa shine mai warkarwa ba magani. In ka tashi roƙo, roƙi Allah. In ka tashi neman taimako, nemi taimakon Allah. In ka tashi neman kariya, duk wanda zai kare ka a duniya yana barci, yana gajiya, yana mutuwa, amma banda Allah, baya barci, baya gangadi, baya gajiya. Shi sa Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fara da'awa, al'amura suka yi ca, Yahudu su yi ƙoƙarin kashe shi, ayi kaza, ayi kaza. Allah ya ce, "Ci gaba da da'awarka, wallahu yasimuka minan nas."
In dai mutane ne, Allah ya alƙawari shi zai kare ka. Har ya kare da'awar salawatu rabbi wa taslimatu alai, sai da isar da saƙon Ubangiji, lokaci ya Allah mishi kayansa. Inna Allah ya'muru bil adl, adalci shine ba mu mutum haƙƙin shi ba tare da ragewa ba ko kuma ƙarawa. Ihsani kuma da Allah ya umarni da shi shine bayan ka ba mutum haƙƙinsa, sannan kuma kai ƙari akai. Ihsani tsakanin bawa da Ubangiji, ihsani kuma tsakanin bawa da bayin Allah. Ihsani tsakan kyautatawa shine ihsani, shine bayan kayi azhar, nafilar da zaka yi sunanta ihsani, amma azhar ɗin nan kuma wajibi ce, in baka yi ba za a kama ka da laifi. Sai dai ihsanin da zaka yi, kayi azumin farilla, kayi zo kai sita Shawwal, ihsani kai, amma kuka sani ihsanin nan ga wa yake koma? Allah ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum. In kun kyautata dai, daga ƙarshe kyautatawa kanku za ta kare, domin ba a ɗaukar ladan Musa a ba ma Isa, kanka za a bawa. Sannan idan aka zo sallar ka ta farilla bata cika ba, wannan ita ce wajibi, wannan ihsanin naka nafilar ita za a ɗauko a duba, sai a cika wannan farilla sai ta wuce. Idan azumin ka na farilla bai cika ba, nafilin azumin ka su za a ɗauka a cika. Kaga dai in ahsantum ahsantum li anfusikum, in kun kyautata kanku kaiwa, inji Allah ta'ala. Inna Allah ya'muru bil adl. Ihsani a mu'amala, kana sayar da kaya, ka saida ma mutum tiya 10, ka ɗauki wani abu daban a ciki ka zuba mishi, wanda ya san ba kuɗin shi ba ne, ka bashi. Nawa kuke sayar da abu kaza? In ma sayar da shi ne jika 10. Haka ne, bayan ka zo sai ka ce ba da tara da rabi, kaga rage kai mishi. Menene haƙƙin ka? Shine 10. Me ke wajibi akan kai baya shine 10, amma kai ka rage mishi. Wannan shi ake kira da suna ihsani. Malamai suka ce zakka wajibi ne, kyauta ihsani ce. Ina ba zan fahimta. Wa ita'i zil qurba, Allah ta'ala yana umarni da sada zumunci, taimaka ma dangi, kakanku ɗaya, ɓangaren uwa ko ɓangaren uba ko wani abu makamancin haka. Shi ihsanin nan da ake magana ba wai yana da alaka da ƴan gidanka ba ne kaɗai ko wani abu makamancin haka. Duk wanda yake mabukaci ne ka taimaka mashi. Shi yasa addinin Musulunci Allah ta'ala ya nuna mana hatta da gado, kana iya rasuwa, amma in aka zo rabon gado, in abin da ka bari mai yawa ne, a ware wani abu a ba ma marayun anguwarku, marayun garinku, marayun cikin danginku. A cikin wa? A cikin dukiyarka. Allah ya ce wa idza hadara qismata ulul qurba wal yatama wal masakin, sai ce farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Saboda mi? Ihsani ne. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba, sada zumunci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mai son rayuwar shi ta yi tsawo, arzikin shi ya faɗaɗa, Annabi ya ce falyasil rahima, ya sada zumunci. Sada zumunci yana ƙara dukiya, sada zumunci yana sa mutum ya yi tsawon rayuwa a cikin rayuwa mai albarka. Wa yanha anil fashai wal munkar wal baghi. Allah yana hani game da alfasha, dukkanin laifin da ya munana. Idan aka ce alfasha kai tsaye aka shiru, zina take zuwa kai tsaye. Da duk wani laifi mummuna yana daga cikin alfasha. A yau akwai waɗanda suka ɗauki wayewa ne ko ci gaba ne namiji ya auri namiji ko mace ta auri mace, wanda wannan laifin shi ya ma fito idan har zina ce alfasha. Allah ta'ala ya ce kar ma a kusance ta, to ina ga wanda ya fi zinan muni. Shi yasa alfasha dukkanin laifi da yake mummuna a shari'a Musulunci, kisan kai yana ciki, ire-iren laifuka masu muni, wa yanha anil fashai wal munkar, da dukkanin abin da shari'a ba ta yarda da shi wani sabo. Shan giya ne, abubuwa da ba su dace ba addinin Musulunci suna daga cikin almunkar. Sai ce wal baghi, Allah ya haramta zalunci. Kada ka dubi ikon da kake da a yau zaka yi zaluntar wani, ko kuma a'a wani yana karkashi na ba yanda ya iya, bari in mishi kaza. Da Allah ya ce kai adalci, sai umarce ka da ihsani, sai ya haramta zalunci. Abin da ake so shine kai iya ƙoƙarin ka, duk wani mai haƙƙi ka bashi haƙƙin shi. In ma baka ƙara mishi, amma in zaka ƙara wannan kuma a gobe kiyama zaka ga sakamakon. Allah ya ce su bayin Allah nagari, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Yan uwa masu daraja, duk abin da Allah ya ce ayi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana kaida, ya ce ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tu. Abin da na umarce ku ku yi gwalgwadon abin da za ku iya. Misali sallar walaha, kana ni ina iya yin raka'a biyu kadai, kai kana iya huɗu, wannan yana iya shida, wani zai iya takwas. Kowa dai ya gwalgwadon abin da za iya, amma duk abin da Allah ya hana, Annabi ce fashtanibuhu, ku nisance shi. Allah bai taba hana mutane wani abu wanda dole sai da shi a rayuwarsu, amma duk abin da yake dole sai da shi za a iya rayuwa, ko dai ka samu Allah ya umarni da shi, ko ya halatta, ko kuma ya yi shiru. Amma duk abin da Allah ya ce kar a yi, an san yana da cutarwa a rayuwar mutum ko a nan duniya ko kuma a gobe kiyama. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت. Marasa lafiya daga cikin Allah ka ba su lafiya, waɗanda suka riga mu rasuwa Allah ka yafe musu. Idan rasuwar mu ta zo ka sa mu cika da imani. Ya Allah, bukatun mu na alheri ka biya mana, dukkanin sharri ya Allah ka kare mu.
Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta mu, ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Kamar yadda ka tara mu a nan, ya Allah, ka yafe mana zunuban mu, ka tara mu gida aljanna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Qumu ila salati yarhamukum Allah.